علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 4 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1437, kuma ranar 13 ga watan biyu shekara ta 2016 ta miladiya. Yau za mu tashi darasi na shida a cikin tafsirin Suratul Ma'ida da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan mai albarka. Za mu tashi insha Allah yau aya ta 7 a cikin wannan sura Al-Ma'ida. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce a cikin wannan aya mai albarka, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna wato ni'imomin Allah a kanku. Domin ni'ima a nan wajen mufradi ne amma ma'anarta aljins, wato ku tuna jinsin ni'imomin Allah a gare ku. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, kuma ku tuna alƙawarin Allah wanda ya ɗaure ku da shi. Idh qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka ce Allah mun ji umarninka, wato mun yadda kai ne ka umarce mu, wa ata'na kuma mun yi biyayya. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, kar ku warware wannan alƙawari, kar ku butulce ma ni'imar Allah. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne da abin da yake cikin zukata, wato ko da kun ɓoye a cikin zuciyarku kan cewa nan gaba ba za mu cika alkawarin ba, Allah ya sani. Don haka ku ji tsoron Allah, ku sanar da Allah alkhairi, don ya san abin da ke cikin zuciyarku. A wannan ayar ta zo ne bayan ayar da ta yi umarni da alwala, wanda take ayar da ta yi umarni da alwala ta ƙunshi nauyi da Allah ya ɗora ma al'umma, saboda alwala nauyi ce, mashakka ce. Shi yasa ne aka kawo mata sauƙi yayin da ya zamanto babu ruwa. Amma yin alwala yana daga cikin wahala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuhafizu alal wudu illa almu'min, babu mai kiyaye alwala sai mumini, saboda shine zai iya ɗaukan wannan mashakka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ikhtisamul mala'il a'la, abin da ake tattaunawa a sama, kamar yadda ya zo a hadithul qudsi ya ce, bana ba ku labarin abin da yake kankare zunubai yake ɗaukaka darajoji ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi ya bayyana, ya ce isbaghul wudu'i alal makarih wa kathratul khuta ila salawat wa intidharu salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat fadhalikum ar-ribat fadhalikum ar-ribat. Wato mutum yayi alwala cikakka a lokacin da ake ƙi, lokacin tsananin sanyi alal misali, ko lokacin babu isasshen ruwa, amma mutum yayi alwala cikakkiya, isbaghul wudu'i, cika alwala alal makarih lokacin da ake ki, wa kathratul khuta ila al masajid, da yawan tattaki zuwa masallatai, da kuma jiran sallah bayan sallah. Yace wannan shine ribat, wannan shine ribat, wannan shine ribat. To kaga sai meye na farko da aka ambata, aka ce isbaghul wudu'i alal makarih, da nuna cewa abu ne mai wahala. To ballantana kuma wanka, wanka shi ya fi tsanani, wanka ya fi tsanani musamman wani lokaci ga mata.
Mata ba sa son su jiƙa kansu saboda gashi, musamman irin matanmu za su ce a yawan zuba ruwa zai dankwafar da gashi, dama gashin yaya yake. To saboda haka wannan ka gina daga cikin makare abinda ba a so. To don haka abu ne wanda yake mai nauyi gare, to sai Allah ya ambaci abinda zai zaburar da mutane domin su aikata umarninsa. Ya daga cikin rahamar Allah. Wato abinda zai sanya ku ku aikata wannan umarnin shine abinda Allah ya faɗa a wannan ayar, ku tuna ni'imar Allah akan ku. In kuka tuna ni'imomin Allah, al'adar mutum ɗan halak shine wanda yake maka ni'ima, yake maka ni'ima, yake maka ni'ima, to kai kuma ƙoƙari kake yi ka faranta masa, kai abin da yake so, ka bi umarninsa. To wato ku tuna ni'imomin Allah a kanku, don wannan zai taimaka muku ku bi umarninsa ta hanyar nuna godiya a gare shi. Abu na biyu, abubuwa guda biyu Allah ya ambata. Abu na farko, tuna ni'imar Allah. Abu na biyu, tuna alkawari da ke tsakanin bayi da Allah, da Allah ya ɗaura bayi da su. An san kuma alkawari kaya ne, cika alkawari wajibi ne. To wannan shine zai sanya ku in kun tuna ya zamanto kun samu wato ƙarfin zuciya da kuma azama na aiwatar da umarnin Allah. To nan Allah ya ce ku tuna ni'imomin Allah, bai ce wadhkuru ni'amallahi alaikum ba, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, sai ya ce ni'matallahi, sai ya faɗe ta da sunan wato ku tuna ni'imar Allah akan ku, kamar ni'imar guda ɗaya ce, amma yana nufin jinsin ni'ima, saboda yawansu sun fi ƙarfin ma a ce ni'imomi masu yawa, sai dai a ce dukkan wata jinsin ni'ima. To me yasa aka ce ku tuna? Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ku tuna ni'imar, tamkar wato kun manta da ita ne. Domin al'ada abinda kake gani yau da gobe, saboda zuhurinsa da bayyanarsa, har sai ya zamanto jiki ma ba za ka ɗauka ni'ima ba ce. Yanzu waye zai tsaya ya rinka tunanin cewa iskan nan da yake shaƙa ni'imar Allah ce? Mutum ya tsaya ya tunani, kai, yanzu idan da a ce babu iskan nan yaya zan yi? Ka san yanda wato ƙanshin mutuwa yake. A ce da yanzu zan shiga waje da zai zamanto an yi min ƙanshin mutuwa, ya zan kasance? Ko kuma a ce sai na biya sannan zan shaƙi iska. A sa ka a cikin ɗaki babu iska, sannan a ce abin nan kawo kuɗi, in ka miƙo ta taga sai a ɗan buɗe maka a ce fita shaƙa kaɗan sha kaɗan ka ji. To duk babu wannan. Ga lafiya, ga ya fitar da mu daga babu, sannan ga ni'ima ta ƙarin wannan ta wato ya saukan mana da abin da zai kai mu ya zuwa ga abin da yake amfanin mu duniya da lahira, shine ba mu addini. Saboda haka ni'imomin Allah suna da yawa, amma saboda kasancewar suna zuwa ɗaya bayan ɗaya da kuma zuhurinsu da bayyanarsu, sai suka zamanto kamar al'ada. Saboda haka mutum sai har tunda sun zamanto kamar al'ada sai har ya manta da su. Dan yawanci abin da yake bayyanarsa ta bayyana sai ya zamanto ɓoyayye, sai ya zamanto ba a bayyana ba, ya ɓuya. Shi yasa waɗansu suke cewa Allah ya ce shine al-zahiru al-batin, saboda bayyanar Allah ga hankali sai ya zamanto wato saboda har ya zamanto ɓoyayye ma ya bayyana, dan shine al-zahir wanda yake a bayyane yake ga hankula, ga zukata, amma kuma saboda tsananin hasken bayyanar tasa sai ya zamanto kuma al-batin, ya zamanto ba a wato kamar ya zamanto ɓoyayye. To haka ni'imomin Allah saboda bayyanar su a cikin zuhur sai suka zamanto tamkar waɗanda aka manta da su, ba a san su ba. To shi yasa sai Allah yake yace ku tuna, wato tamkar wato kun manta da su. Ita ko shi ko alƙawarin Allah wa mithaqahu, al-mithaq kamar yadda muka ce a cikin farkon surar, abin da ake nufi shine alƙawari wanda aka ɗaure shi, wanda aka ƙarfafa shi, wato asali daga alwithaq ne wanda yake wato zaka ɗauki tufa ka ɗaure ta mau. To alƙawari ne wanda Allah ya ɗaure ku da shi. Wannan ma kun ga jinsi ne, Allah ya ce ku tuna shi. To shi wannan tamkar ni'ima ne? Alƙawarin da kuka yi da Allah ba tamkar ni'ima ba ne, domin ba abu ne wanda yake zahiri ba, abu ne wanda yake ba ku sani ba, amma Allah ya sanar da ku a harshen manzanni, kuma kuka yi alƙawarin Da manzanni din ya turo muku manzo. Domin nan kun ga alkawarin da ake nufi, alkawarin da kuka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayin mubaya'a. Tunda Allah ya ce mubaya'ar da kuke ma manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya'a kuke ma Allah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suke maka cappa ya Rasulullah suna yin mubaya'a ne, suna yin cappa ne ga Allah, hannun Allah yana saman hannunsu. To alkawarin da kuka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alkawarin Allah, shine Allah yake tuna mu ta babin cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo ya bi Allah. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla da muminai tamkar wanda Allah ya kulla da muminai. To alkawarin da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla da muminai, wanda shine Allah ya kira shi alkawarinsa, shine irin alkawarin da musulmi suke ɗauka yayin da suka zo musulunta, na kan cewar za su bauta ma Allah shi shi kaɗai, ba za su yi shirka da shi ba, za su tsayar da sallah, za su ba da zakka, sannan za su yi da'a ga Allah, za su yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil manshati wal makrah, a lokacin nishaɗi da lokacin da ake ki, a wato a cikin kowane hali. Wato Allah alkawarin ya sifanta shi da sifa guda biyu. Na farko shine ya ɗaure ku da shi, wato ma'ana kun yi shi a harshen da hannun a hannun manzansa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin alkawarin da mubaya'ar da sahabbai sukan yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda Ubadatu bin Samit ya ce mun kasance muna yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a irin bai'ar mata. Mubaya'ar mata, an san bai'ar mata ai ko? Mubaya'ar mata, ba ku san bai'ar mata ba? Wadda an batanta ya zo a cikin suratul mumtahina, suratul mumtahana. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Yace ya kai wannan annabi, idan muminai mata suka zo za su yi maka mubaya'a cewa ba za su yi shirka da Allah da komai ba, ba za su yi zina ba, ba za su yi sata ba, ba za su zo ba za su zo da ƙarya ba wadda za su gabatar wato a tsakanin hannuwansu da ƙafafunsu, shine su zo da ko ɗan shege ko kuma su zo su ɓoye idda. Idda bata cika ba su ce idda ta cika saboda suna tsammanin suna so su auri wani. Wala ya'sinaka fi ma'ruf, amma yi tsallake. Ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yaznina wala yawa wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe ƴaƴansu ba. Abubuwa guda shida. To irin wannan bai'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadithin Ubadah bin Samit, yayi musahabbai maza ma mubaya'a da su. Mata idan suka zo za su yi, sai ya ce irji'na faqad bay'atukunna, na riga ne muku mubaya'a, ku koma. Dan baya ya ce inni la usafihu nisa, ni bana musafaha da mata, baya musafahar bai'a da mata. Sai ce ku je na yi muku bai'a. Ya ce bai'a ta ga ɗaya daga cikin ku kamar ga duga baki ɗayan ku ne. Yana daga cikin bai'ar da yana daga cikin wannan alkawari irin bai'ar da sahabbai suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ƙarƙashin shajaratu, a ƙarƙashin bishiyar Hudaybiya, akan cewar ba za su gudu ba sai dai mutuwa. Suka ce za su yaƙi don kare addinin Allah, ba za su gudu ba sai dai mutuwa. Yana daga ciki bai'ar da suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare daban-daban na cewa za su ji, za su bi umarni. Sannan yana da kuma daga cikin misalin irin wannan bai'ar shine bai'ar da al-Ansar suka yi shekara ta 13 bayan hijira, bayan hajjatul wada, bayan hajji na shekara 13, bayan an gama aikin hajji suka zo inda Jamratul Aqaba, su mutum 70 da yan kai suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya zo Madina za su kare shi kamar yadda suke kare dukiyoyinsu da 'ya'yansu da matansu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka cika ku kuma Allah zai baku aljanna. Suka yi masa wannan mubaya. Kafin nan sun zo shekarar da take kafin nan da shekarar da take kafin nan. Shekarar farko kan cewa za su isar ma da mutanensu a saƙon addinin suka yi masa bai a cewa za su isar ma da mutanensu saƙon addinin musulunci. To duk waɗannan suna daga cikin misalan bai'a waɗanda Suna daga cikin misalan bai'a da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan bai'ar da yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kullata, sai ya zamanto kamar da Allah ne, sai Allah ya ce wa thaqakum bihi, wadda Allah ya daure ku da ita, alƙawari da Allah ya daure ku da ita. Kuma kun ga surar ta zo ne da bayani da Umar, ta buɗe ne da umarni kan a cika alƙawari ko ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. To sai yake tunatar da su da gafa umarnin da aka ce ku cika alƙawari. To wannan yana daga cikin alƙawarin, yin alwala da yin wanka in ta kama, in babu hali a yi taimama. To yana daga cikin umarnin, don haka ku yi shi. Sifa na biyu na wannan bai'a ce bayan cewa Allah ne ya ɗaure ku da ita, ku kanku kun ɗaura kanku. Idh qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka ce mun ji umarni mun yi biyayya. Ma'anar sami'na shine ai i'tarafna, mun yi shaida cewa wannan umarnin naka ne ya Allah. Shine ka yadda kan cewar ka sallama ma Allah, wato ka yadda da wato sulɗar Allah a kanka, mulkin Allah a kanka, da wato ikon Allah a kanka. Ka yadda da kan cewa Allah kai kana ƙarƙashin ikon Allah sai yanda Allah ya yi da kai. Shine ma'anar sami'na, wato ka yadda da authority na Allah a kanka, shine ma'anar sami'na. Wato ka yadda addinin Allah, shi dokar Allah ita zaka bi, ba dokar wani ba, dokar Allah ita zaka bi. In aka zo aka ce maka Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ƙurunƙus an gama. Shine ma'anar sami'na. Wa ata'ana kuma ka yi alƙawarin kan cewa zaka yi biyayya. To wanda wannan shine abin da Allah ya nema daga sauran al'ummomi kenan, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zargi Yahudawa da su da suke tutiyar suna da alƙawari tsakaninsu da Allah, cewa su fa ga abin da suka ce, da aka yi musu wannan alƙawarin, da aka ce sami'na wa ata'na, sai suka ce sami'na wa asaina, mun ji ba za mu ba, mun ji mun saba. Irin ƙarfin ransu kenan akan Allah. To sai Allah shine Allah yake gaya ma wannan al'umma domin Yahudawa su sani cewa ga wata al'ummar ta zo wanda su ne ahalin mithaqin Allah na haƙiƙa. Kun san babban tutiyar da Yahudawa suke ma al'ummomi a cikin tarihi har yanzu kuma da shi suke takama, suke cewa su ne zaɓaɓɓun Allah, su ne ‘ya'yan Allah, cewa su ma'abuta alƙawari ne daga Allah. Allah ya ɗauki alƙawari cewa zai kare su, zai taimake su. To amma sun manta da kan cewar da Allah ya ɗauki alƙawarin zai yi su, me Allah ya ce musu su yi? Haka kawai Allah ya ce zai musu haka dan kawai su shafafu da mai ne? Ya ɗora musu nauyi cewa kamar yadda zai zo a cikin karatunmu na nan gaba wanda za mu karanta. Wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata. Aka ƙirga su. Saboda haka zaka ji suna ta cewa su ne masu me suke kiranta covenant, su ne mutanen covenant, mutanen alkawari na Allah. Tutiyar su kenan ga al'ummomi. To Allah ya ce ga waɗanda aka ce musu sami'na, aka ce musu ce sami'na wa ata'na, suka ce sami'na wa asaina. Amma ga waɗansu sun zo an ce musu su faɗa, suka ce sami'na wa ata'na. Saboda haka su ya ne suka cancanci su zamanto ahal, wato ma'abuta covenant na Allah? Al'ummar musulmi. Musulmi su ne suka cancanci su zamanto ma'abuta covenant na Allah, amma su ma da sharaɗin me? Yayin da suka cika alkawarin Allah. To shine sai Allah ya yi musu nasiha a nan waje, ya yi umarni ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah kada ku ki gode ma ni'imarsa da ya ce ku tuna ta. Ku ji tsoron Allah kada ku ki cika alkawarinsa. Kun ce kun ji kun bi, kada ku kuma ku zo ku ki cika alkawarin nasa. Kuma zahiran wa batinan, a zahiri da kuma a bayyane. Kuma ku ji tsoron mummunan wato wato mummunan aƙibar da take zuwa yayin da aka warware alkawarin Allah. Yayin da aka warware alkawarin Allah. Wannan kamar shimfiɗa ne ake musu. Ku ji tsoron Allah saboda alkawarin da kuka ɗauka. Domin surar daga baya za ta zo ta yi bayanin yaya aƙibar wanda suka warware alkawarin Allah yake.
Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi, da sauransu dai da Allah zai bayyana mana a cikin surar. To nan sai aka yi shimfiɗa tun yanzu aka ce to ku ji tsoron Allah, kada ku warware alƙawarin Allah. Inna Allah alimun bi dhati sudur, sai kuma ya ce Allah yana sane da abin da ke cikin kiraza. Wannan fa'idar kawo wannan littahdhiri min idmaril ma'asi, saboda a tsoratar da su, a gargaɗe su akan mutum ya ɓoye saɓan Allah a cikin zuciyarsa, ya ɓoye niyyar saɓa ma Allah. Kun san niyyar mummuna idan mutum ya yi israri ya ci gaba ya rayu ya mutu a kanta, to yana nan a cikin saɓan Allah duk da bai yi ba. Kun san idan mutum ya yi niyyar mummuna idan bai yi ba, Allah zai rubuta masa kyakkyawa guda ɗaya ko? To amma in yi niyyar, idan niyyar mummunan a cikinta yake dindindin, kullum a cikinta yake, to yana cikin sabo har mutuwa ta zo masa, Allah ya kiyaye shi. Shi yasa Allah ya ce inna Allah, ku ji tsoron Allah domin Allah masani da abin da ke cikin kiraza. Kuma a cikin wannan akwai wato gargaɗi akan kada su ɗauka cewar Allah abin da kawai suka bayyana yake sani, hatta abin da suka ɓoye, abin da suka ɓoye na kan cewar za su saba wato za su warware alkawarin, to wannan ma in sun yi a ɓoye Allah Maɗaukakin sarki ya sani. To babu abin da ya kai wato irin wannan tarbiyya a sanya mutum ya zamanto ɗan sanda a kan kansa, da baka buƙatar wani sai ya maka gadi, baka buƙatar ɗan gadi, kai ka zamanto kai ne mai ɗan gadin kanka. Wannan tarbiyyar Ƙur'ani abin da take nuna mana kenan. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillahi, ku zamanto masu yawan miƙewa saboda Allah, masu yawan tsayuwa saboda Allah, shuhada bil qist, kuna masu shaida da adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu, kada ƙiyayyar mutane, kada ƙiyayyar wasu mutane ya kai ku ya zuwa ga ba ku yi adalci ba. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yin adalci shine mafi kusanci da tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da umarnin yin alwala, ya kuma faɗa abin, ya tunatar da musulmi ni'imar Allah da kuma alkawarin da ya musu domin ya zaburar da su akan su aikata umarninsa, to sai kuma ya kawo wani umarnin. Ya kawo wani umarnin wanda yake yana daga cikin manya-manyan umarni na wannan sura, shine umarni da yin adalci. Allah ya ce ya ku wanda suka imani ku zamanto masu yawan tsayuwa. Alqawwam wato wanda yake tsaye akan abu, wanda yake baya sakewa, baya gafala, baya rafkana, baya kawar da, wato baya zamantowa mai barin wannan abin. Ku zamanto masu isa matuƙa wajen tsayuwa saboda Allah, kuma ku zamanto masu shaida da adalci. Ma'anar kun ga wannan ta yi kama da ayar da take cikin suratun Nisa ko? Inda ta ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Nan kuma ya ce kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Can aka ce qawwamina bil qisti, masu yawan tsayuwa da yin adalci. Domin a can ana magana ne da masu hukunci, saboda ayar ta zo ne akan bayanin masu hukunci, ayar ta zo ne bayan bayanin hukunce-hukunci, bayan bayanin masu hukunci, tun inda Allah ta'ala yake cewa, Allah yake cewa mun saukan maka da littafi Domin kai hukunci da gaskiya, don kai hukunci tsakanin mutane bima araka Allah, da abin da Allah ya fahimtar da kai. Da kuma har kissar Ubayriq, banu kun tuna da kissar Banu Ubayriq, waɗanda suka je suka yi sata, suka je suka kai wajen wani Bayahude, aka tuhumce shi da kan cewa shine yayi satar, kuma har aka samu waɗansu suka zo su nuna wa manzon Allah su ba su kariya akan rashin adalci, dan a rikita al'amari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto ya hana mai haƙƙi haƙƙinsa, kuma wanda yake bari'i ya ɗora masa laifi. To kaga nan rashi ne ainihin rashin adalci. To sannan kuma aka zo kan batun rigingimun tsakanin iyali, miji da mata, da yin sulhu, da kuma kan cewa ƙwauro da son kai yana zuwa marayuka. Duk abubuwa ne wanda yake za su haɗa adalci, za su hana a yi adalci. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist, ku zamanto masu yawan tsayuwa da yin adalci, wato in kuka zamanto masu yin hukunci. Shuhada alillah, kuna masu shaida da Allah, kuna masu shaida ga Allah, wato ku yi shaida ga Allah cewa wannan shine hukuncin Allah, shine isa matuƙa wajen yin adalci. Nan kuwa da yake ana maganar wato ku musulmi ku zamanto masu shaida ne wajen yin shaida, to ku yi adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi, ku zamanto masu yawan tsayuwa saboda Allah. Wato abin da za ku yi, ku tsaya kyam akan kun yi shi ne don Allah, ku duba girman Allah. Shuhada bil qist, kuna masu shaida da adalci, ba dan soyayyar wani ba ko dan ƙiyayyar wani. Shuhada al-qist da al'adal duk ma'anarsu ɗaya, shine adalci, shine daidaitawa. Daidaitawa shine mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, wanda ba shi da haƙƙi kada a ɗauko a ce shi za a bama, wanda yake kuma bari'i kada, wanda yake ba shi da laifi kada a ɗora masa laifi saboda wata alaƙa. To shine Allah ta'ala yayi wannan umarni a wannan ayar da a nan ayar ya kawo wajabcin tsayuwa saboda Allah, sannan wajabcin yin shaida saboda Allah shine yin shaida da adalci. A can kuma ya ce wajabcin tsayuwa da yin adalci da kuma yin shaida saboda Allah. Yin shaida saboda Allah. Saboda haka abubuwa guda huɗu ayoyin suka kunsa: tsayuwa, wajabcin tsayuwa da yin adalci, yin shaida da yin adalci, wajabcin tsayuwa saboda Allah. In za ka yi adalcin ka yi don Allah, sannan kuma ka yi shaida saboda Allah. Ka yi shaida saboda Allah. Can kun ga wajabcin tsayuwa da adalci da yin shaida da adalci. Yayin da za ka yi tsayuwa don saboda adalci, wato in za ka yi hukunci. Shaida da adalci shine kai shaida da ilimi da tsoron Allah. Baka san abu ba a zo a ce kai shaida, ka ce eh haka ne. Ka yi shaida da adalci? Jahilci ba zai zamanto adalci ba. Wa ma shahidina illa bima alimna, ba ma shaida sai da abin da muka sani. Sai ka yi tahammulin shahada sannan za ka yi. In baka yi ba ka ce ban sani ba, ko kuma ka sani amma sai ka take sanin. Ka sani sai ka take sanin. Shi ne ya yi, ka san ba shi ne ya yi ba, ka ce shi ne. To wannan in mutum ya yi haka bai yi shaida da adalci ba. Sannan tsayuwa saboda Allah, wato idan za ka yi adalcin ka yi saboda Allah. Wannan shine bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. Za ka samu wanda yake ba musulmi ba, wato shi san adalci a cikin gariza yake, hatta wanda ba musulmi ba ya san adalci abu ne mai kyau kuma zai iya yi. To amma saboda bai san Allah ba, tsayuwarsa da adalci tawayayye ne. Amma wanda ya san Allah, ya san cewa yana in zai yi adalci zai yi ne saboda Allah, to wannan shine wanda za ka same shi ba zai taɓa canzawa ba. Amma wanda yake kuwa ba don Allah yake ba, to wataran ba wataran ba sai ka same shi ya faɗa wajen ramin bin san rai, da in ma abin a kwaɗaitar da shi ko a tsoratar da shi, ko a kwaɗaitar da shi ko a tsoratar da shi.
Dan ka san abin da zai ɗauke mutum daga adalci ko dai da kwaɗayi ne ko da tsoratarwa. Da kwaɗayi da abin da kake so, in aka yi aka yi aka yi aka ga an yi amfani da kuɗi, an yi amfani da mukami, an yi amfani da mata, duk abin yaƙi, to sai kuma a soma bazara, za mu kashe ka. Ko a soma taɓa 'ya'ya da mata da dukiya, ka soma gani, ko ka ji an ce wani allowance naka an riƙe, ko kuma ka ji an ce an nemi fayil ɗinka an rasa. To shine wato at-tarhib ɗin kenan, su ma suna targhib wa tarhib, kwaɗaitarwa da tsoratarwa. To amma idan mutum ya san wajabcin tsayuwa saboda Allah, to wannan shine a duk wannan abubuwan da za a yi masa ba zai shafe shi ba. Haka zalika ya san kuma yayi shaida saboda Allah. Wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da shaida saboda Allah. Sannan Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu. Wannan kamar abin da ya faɗa ne a cikin farkon surar, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada kiyayyar da kuke yi ga mutane saboda sun hana ku isa zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma ya sanya ku, ya kai ku ya zuwa ku yi ta'addanci akan haƙƙinsu. Cewa tunda waɗannan kafirai ne sun hana mu mu je masallaci mai alfarma, yanzu mu kuma masallaci mai alfarma yana hannunmu, mu ma bari idan ma sun yi shirin za su zo masallaci mai alfarmar lokacin ba a hana su ba, ba za mu ƙyale su ba, duk da yake sun yi shigar harami, dan su sun yi laifi kada ku ku yi. Ba kamar yadda Hausa suke cewa balamuwar gayya ta fi gayya ciwo. A'a, ba a yin laifi saboda wani ya yi maka laifi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya mun faɗi wannan hadisin a lokacin da muke karanta wancan ayar, addil amana liman i'tamanaka wala takhun man khanak. Ka bayar da amana ga wanda ya amince maka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Idan wani bai yi bi Allah akan ka ba, akan haƙƙinka, to maganinsa kai ka bi Allah akan nasa haƙƙin. Kai ka bi Allah akan nasa haƙƙin. To shine nan Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Can ya ce kada ƙiyayya ku ga mutane ya sanya ku ku yi ta'addanci. Nan kuma sai ya ce kada ku kuskure ƙiyayyar ku ga mutane ta sanya ku ku ƙi yin adalci. To ba a faɗi kishiyarsa ba, shine soyayya ku ga mutane. Ita ma ai za ta yi ko mafhumin wannan. To amma saboda galibi abin da yake sa a yi rashin adalci, wato mutum in ka ƙi mutum, in ka ƙi mutane. Shi yasa kun ga a cikin shari'a aka ce idan akwai adawa, ɗaya daga cikin abin da za a yi sukar shari'a alƙali in aka tabbatar da adawa bayyananna. Idan mai ƙara ya tabbatar cewa akwai adawa tsakaninsa da alƙali da ya yi, to sai a ɗauke shari'ar daga wajen wannan alƙali a kai wajen wani alƙali. Haka zalika wajen shaida, idan akwai adawa tsakanin shaidu, maƙiyi ba zai shaida ga maƙiyinsa ba. Duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku yi, kada wannan ya sanya ku yin adalci, amma sai shari'a ta toshe ma wannan kafar. Saboda haka idan mutum ya zo ya yi shaida, ka tabbatar da adawa tsakaninka da shi, to kuma a nan wajen kai ne kake da haƙƙin tabbatarwa. Ba shi ne zai ce in ya ce tsakanina da wani akwai adawa, alƙali ba zai karɓi maganarsa ba sai ya kawo shaida, domin asali shi ne babu adawa tsakanin musulmi. To amma in yayi da'awar cewar akwai adawa sai ya tabbatar ko da shaida wadda take a bayyana ko kuma da qara'inul hal, wato shine abubuwa waɗanda suke alamu na labarin mu'amalolinsa da sauransu. Sannan Allah ta'ala ya ce i'dilu, ku yi adalci. Kun ga aka sake ƙarfafa umarnin ku yi adalci. Huwa aqrabu littaqwa, shi yin adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anta afu aqrabu littaqwa, yin afuwa shi yafi kusa da tsoron Allah. Nan kuma ya ce ku yin adalci, huwa ad-damir yana komawa ya zuwa ga abin da aka fahimta daga ƙaulin Allah, daga faɗin Allah ta'ala i'dilu, ku yi adalci. Shi yin adalci huwa ai shi yin adalcin shine yafi kusa da tsoron Allah. Ta yaya aka yafi kusa da tsoron Allah? Domin yafi nisantar da mutum daga sabo, yafi nisantar da kai daga sabo. Don in baka yi adalci ba za ka yi saba ma Allah, za ka shiga wuta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai guda biyu suna cikin wuta, ɗaya yana cikin aljanna. Alƙalin da bai san gaskiya ba, bai hukunci da ita ba, yana cikin wuta. Alƙalin da ya san gaskiya bai yi hukunci da ita ba, yana cikin wuta. Alƙalin da ya san gaskiya ya yi hukunci da ita shine ɗan aljanna. To.
To don haka kun ga kenan yin adalci ya fi kusa da tsoron Allah, don shi ne zai sanya ka ka nisanci saɓan Allah. Kuma yin adalci shine ya fi kusa da tsoron Allah, ai shine ya fi kusa da ɗaukan makanka kariya daga azabar Allah. Tunda ma'anar tsoron Allah shine ka ɗauki shamaki da kariya da garkuwa tsakaninka da azabar Allah jalla wa'ala. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqullah, ya ƙara ya ce ku ji tsoron Allah. Duk da ya ce yin adalci yana daga cikin tsoron Allah, amma sai ya ce ku ji tsoron Allah kan kada ku ƙi yin adalci. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sannan Allah ya tunatar da mu da abin da yake zai wajabta mana jin tsoronsa, shine muraƙabar sifar Allah ta cewa Allah masani ne da abin da muke aikatawa. Na'am.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am. Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihat, suka aikata ayyuka kyawawa nagari, lahum maghfiratun wa ajrun azim. Suna da gafara mai tabbata a gare su, wa ajrun azim, da lada wanda yake mai girma. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Sannan waɗanda suka kafurta suka ƙaryata da ayoyinmu, waɗannan su ne ma'abuta wutar jahim. Allah Maɗaukakin sarki ya biyar da umarni da ya yi da taƙawa ta hanyar da wato tunatarwa da abin da Allah ya yi alkawari ga masu tsoron Allah ɗin, wanda ya nuna kan cewar kenan masu tsoron Allah su ne wanda suka yi imani, alladhina amanu wa amilus salihat. Dan da ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, domin Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka ji tsoronsa, lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wato ma'ana wanda suka ji tsoronsa su ne wanda suka yi imani, suka yi ayyuka nagari, wanda yana daga cikin ayyuka nagari yin adalci. Kun ga yadda addinin musulunci yake, ya sanya yin adalci ba wai abu ne wanda yake kake ganin shine zai kawo zaman lafiya a cikin duniya ba, ko shine zai maka maganin juyin juya hali, ko kuma kuna yin adalci ne don kada a yi muku revolution, don kada a ƙwace a ƙarfi daga jam'iyyarku. A'a, kuna yin adalci ne saboda tsoron Allah ne. Saboda adalci yana daga cikin tsoron Allah, yana daga cikin bin Allah. To Allah ya ce al-maghfira nan sai aka kawo ta da nakira domin a nuna wata gafara ce mai girma. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake alkawari da gafara? Saboda dukkan mutum, dukkan ba wanda ya san, wato baya cikin, ba lallai ya zamanto cikin fitrarka ba ka san muhimmancin gafara. Amma ɗaya daga cikin abin da imani yake koyawa shine sanin muhimmancin gafara Allah. Saboda kowane mutum cikin laifi yake, kowane mutum cikin laifi yake, kuma ɗabi'ar ɗan adam ne. Saboda haka kaga buƙatar mutum ga gafara kamar buƙatarsa ne ga iska. Shi yasa Allah sai ya rinka alƙawari da bayar da gafarar a makamin kyakkyawan alƙawarinsa, cewa zai ba su wata gafara mai girma. Ma'ana ya gafarta musu shine ya ce ya rufe dukkan kurakuransu, ya yafe musu. Amma wanda yake bai samu gafara Allah ba, ya ce shi a zo a yi keke da keke da shi, wane shi? Ko shi nakan so mu tuna kissar wannan sahabin da Annabi sallallahu da kissar ta zo a cikin Sunan Tirmidhi. Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ziyararsa ba shi da lafiya, ya ga ya ƙare, ya ce masa me ya same ka, me kake faɗa? Ya ce Allah cewa nake azabar da za ka yi min a lahira ka yi min ita tun a nan duniya. Ya ce ina, wane kai, ba za ka iya ba, wane kai? Ya ce wai hak la tutiqu salillah al'afiya, roki Allah ya yafe maka ya baka lafiya, ya rufe ya yi afiya, ya ce ya ƙyale, ba zai jarabce ka din ba. Amma duk wanda ya ce ai keke da keke da shi, shi zai yi. To ga fili ga mai doki, kai da Allah, wane kai? To shi yasa Wannan addini ba fitra ce ta sanar da mu ba, dan ba zai yi mu san wato matsayin gafara Allah da hankalinmu da tunaninmu ba. Amma da sanarwar Allah gare mu ta harshen manzanni muka san cewar muna da buƙatuwa ga gafara Allah. To shi yasa sai Allah yake ambatanta a makamin alwa'ad, a makamin kyakkyawan alƙawari. Wato suna da wata gafara mai girma ta tabbata a gare su. Me ya kai gafarar Allah, me ya kai wannan girman wannan alƙawari, irin ka ga abin da ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ranar alkiyama Allah zai kusantar da kanafinsa, sashinsa a gabawa, wato ya ɓoye shi daga kowa, ya ce ranar kaza da kaza ka aikata kaza da kaza, haka ne? Ya ce Allah haka ne. Ne maka sutura ko ban maka sutura ba? Allah kai mun sutura ba wanda ya sani. Ya ce to yau ma na yafe maka, ba wanda zai sani, tafi an yaƙe maka. Me ya kai wannan? To irin wannan amma ba ga kowa take samuwa ba, musamman a rana in mutum ya tuna irin abin da za a haɗu da Allah da shi, ya tuna kuma ga irin abin a yanda za a je a fuskanci Allah a cikin halin baka san me zai kasance gare ka ba, ka samu Allah ya fuskance ka da irin wannan, to babu aminci irinsa, babu abin so kamar sa. To sannan kuma bayan wannan wa ajrun azim, da lada mai girma, da lada mai girma. Kowa ya san daɗin albashi, ko ba haka ba? Kowa ya san daɗin albashi. Lokacin da muke aiki a Reka, akwai wata hajiya mai sai da abinci. Yawanci ka san ma'aikaci ɗan albashi, ɗan albashi komai bashi. Saboda haka abincin da ake ci bashi ne. Ran da aka ce za a yi biya, ran nan hajiya kwalliya take. Kwalliya take yi, ba ta shiga irin da jikar da ta saba. Kwalliya za ta zo ta zauna, saboda ran nan kowa aka yi albashi zai zo ya biya. Kowa zai zo ya biya. Daɗin lada kenan. Daɗin lada wa ajrun azim, daɗin lada wato da lada wanda yake mai girma. To sannan kuma Allah ya gargaɗi wanda suka kafirta suka karyata da ayoyinmu, waɗannan su ne ashabul jahim. An ce musu ashabul jahim, ma'abuta wuta, saboda wato kamar su ne suka keɓanta da ita, ba su ne ainihin ma'abutanta ba wasu ba. Wato ‘ya'yanta ne, sahibanta ne, wanda ba za su faku daga barinta ba. Wannan ɗaya daga cikin abin da yake nuna duk wanda ya mutu yana da imani to ba zai zamanto sahibin wuta ba, zai fita. Waɗanda suka ƙaryata, suka kafirta, suka ƙaryata su ne sahiban wuta wanda ba sa fita daga ciki. Amma duk wanda yake da imani, in dai ya mutu da imani, to ba zai dawwama a cikin wuta ba, na haka ba zai zamanto sahibin wuta ba. Sai dai a ce za a iya cewa su ‘yan wuta ne da ma'anar kan cewa su masu shiganta ne, amma ba masu ikhtisasi da ita, masu keɓanta da ita ba. Wannan wa'id ne, wannan ban tsoro ne, narko ne. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku. Idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum, yayin da waɗansu mutane suka yi niyyar wato su miƙa hannuwansu gare ku, wato da kisa. Fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya riƙe hannuwan nasu daga gare ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai su dogara ga Allah shi shi kadai. Wannan ayar tana bayanin tunatarwa ce da ni'ima daga cikin wata ni'imar kuma mai girma daga cikin ni'imomin Allah. Nan wajen ni'matallahi a nan jinsi ake nufi ko kamar waccan ayar ce wa ni'matallahi alaikum, ko ita nan daban ce?
Mun ce wadhkuru ni'matallahi alaikum a waccan ayar, ku tuna ni'imomin Allah ko? To amma a nan ana nufin ni'imomi ne ko ko ni'ima ce guda ɗaya? Na'am? Jinsi ne? Eh? Ɗaya ce. Ɗaya ce, tunda an ce id an ƙayyade ta yayin da, saboda haka in ma jinsi ce, jinsi ce guda ɗaya, jinsi ce daga cikin jinsin ni'imomi. Eh, an keɓance ta. Wato ni'imar kariyar da Allah ya baku yayin da mutane suka samu lagonku har suka samu kafar da za su kai ya zuwa ga su halakar da ku. To wannan tunatar da musulmi ne da wilayatullahi, da wilayar Allah, da kariyar Allah a gare su. Domin me? Domin su ƙara amintuwa da Allah. Domin su ƙara amintuwa ga Allah. Yanzu kamar mu ne lokacin da aka gama zaɓe ɗin nan, ba yawanci duk abin da ake ta tunatar da musulmi ba kenan kan cewa mu ƙara aminci da Allah. Mun roƙa Allah ya kare mu, mun ga saura kaɗan mu faɗa rami Allah ya tsamo mu. Saboda haka me muke buƙata? Mu ƙara amintuwa da Allah. To irin wannan shine Allah yake tunatar da ku. Ga wani haɗari da ya zo muku Allah ya kare ku. To wannan shi yasa sai aka ƙara ayar wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai su dogara ga Allah. To ba ku buƙatar wani in ba Allah ba. To an ce wannan ishara ne wajen dalilin saukar ayar. Malaman tafsiri sun kawo asbab daban-daban. Daga cikin abin da suka kawo akwai kissar Ghawrath bin al-Harith, kissar da ta faru lokacin yaƙin Zatur Riqa. Ana dawowa daga yaƙi, sahabbai sun kasance, hadithin ya zo a cikin Bukhari da Muslim, sun kasance idan suka zo aka sauka za a huta, to sai su samu bishiyar da tafi kowace inuwa sai su ƙyale ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda inda suke kaddamar da shi a kansu, akan abin da suke so, akan ƴaƴansu da komai nasu. To an dawo lokacin tsananin rana, dan al'ada in zafi yayi baya yin tafiya a lokacin sallallahu alaihi wasallam, saboda wahala ga rayuka da kuma wahala ga ababen hawa. Sai a zauna a yi, wato a yi, a samu hutu. To shine sai suka bar masa wata bishiya wadda tafi kowace inuwa. To yana kwance sai kawai sai bai ankara ba, kawai sai ya farka, sai ya ga mutum ya zare takobinsa, ya ɗauki takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zare takobinsa yana kansa. Ya ce, man yamna'uka minni, wa zai hana ka daga gare ni, wa zai tsare ka, wa zai ƙwace ka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani tsoro, ba wani razana, ba wani magiya, ba wani abu, ya ce Allah. Faɗin da zai yi Allah, sai takobin nan ya faɗi daga hannun Gauratu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama takobi. Ya ce to ni kai kuma man yamna'uka minni, wa zai hana ka daga gare ni? Sai ce kun khaira akhidin, ka zamanto mai kamun wanda yake nagari, wanda in ya kama aka yi masa magiya zai ji. Ka san akwai wanda yake in gaji dan Allah na nawa ba zai ji ba. To ka zamanto wanda yake mai jin magiya. Shine sai yake cewa atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ka shaida cewa babu bauta da gaskiya sai Allah kuma ni manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, ce ban shaida ba, amma ba zan kasance cikin mutane da suke yaƙin ka ba, wato ba zan yaƙe ka ba kuma ba zan kasance cikin mutane da suke yaƙan ka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, saboda la ikraha fid din. Kuma wanda ya nuna maka kan cewa da aka ce a yaƙi kafirai ba ana nufin a yaƙe su a tilasta su sai sun shiga addini ba, a'a, a hana su yaƙin musulunci, a yaƙe su don a hana su. Kaga da wannan ya ce ba zan yaƙe ka ba, sai ya ƙyale shi. Amma da ya ce ba zai musulunta ba, ya ce sai ya kashe shi? A'a, sai ya ƙyale shi da ya ce ba zan yaƙe ka ba. Wannan ɗaya daga cikin kissa da aka kawo kenan. To kun ga a cikin wannan idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, yayin da mutane suka yi niyyar su miƙa hannayensu domin su halakar da ku. Saboda haka a nan ana nufin kuɗin da ake faɗa idhkuru ni'matallahi alaikum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗa mana, amma sai aka kawo da sigar muminai, domin abin da Allah ta'ala ya yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda ya koyi da manzan salawatullahi wa salamuhu alaihi tamkar Allah ya masa ne. Kuma ni'imar da Allah ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam kai ma ya yi ma musulmi baki ɗaya ne, domin wace musiba ce ta kai Irin a ce musiba ta afku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ta afku gare shi ta afku ga musulmi baki ɗaya. Saboda haka ni'imar da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kira ta ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah akan ku gabaki ɗayan ku. Da suka yi ƙoƙarin wato idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum, suka miƙa hannayensu gare ku da su kashe ku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayen nasu daga gare ku. To Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah akan wato kada ku rinka kin dogara da shi, ku ce za ku dogara ga wani ba shi ba. Daga cikin kissoshin da suka kawo shine akwai kissar a sulhun Banu Nadir. Sulhun Banu Nadir lokacin da wani daga cikin musulmi ya kashe wani bisa kuskure, ya zamanto za a biya diya. To kuma tunda an yi alkawarin zamantakewa tsakanin musulmi da Yahudawa a Madina, an zamanto 'yan gari ɗaya, al'umma guda ɗaya. Idan ɗan al'ummar musulmi ko ba Yahudi ya je ya ɗauko haƙƙi wanda ake buƙatar al'umma ta taro a biya haƙƙin, haka za a bi haɗu ga baki ɗaya. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Yahudawan Banu Nadir domin ya nemi taimakonsu da gudumawarsu wajen biyan diya ta wannan musulmi da ya yi wannan kisan kai bisa kuskure. Saboda kaga wanda ya nuna kan cewa ana iya zaman lafiya tare da waɗanda ba musulmi ba. Har a alƙawarin zaman lafiya a zamanto ana da maslaha ɗaya, a zamanto kan cewar wato alƙawari ne yake kiyaye, wato yake tabbatar da yanayin zaman. Da suka je sai suka ce to za su je su yi shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai Huyay ibn Akhtab, wanda daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri yarsa, babban makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ba za ku samu dama irin wannan ba, ku samu wani daga cikin yaranku ya je ya ɗauki ƙaton dutse ya sako da shi a kansa ya kashe shi ku huta. Saboda haka sai ya je ya samu dutsen niƙa. Kun san dutsen niƙa ai ko? Taƙila 'yan samari na yanzu ba su sani ba. Arraha ba. To sai suka je suka ɗauko dutsen niƙa, suka hau kan soro, suka je suka ce ya ɗauki dutsen niƙa ya je ya hau kan soro ya sake shi. Ana zaune kawai sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, kamar zai tafi ko zagaye ne ko wani abu. Aka ga ya miƙe shiru shiru bai dawo ba, sai Sayyidina Abubakar sai ya tashi ya bi sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga wani daga cikin musulmi, sai ce ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh, na gan shi ya fuskanci Madina. Sai suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauri. Da suka je sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa Yahudawan Banu Nadir sun warware alkawari, sun ha'inci Allah da manzansa, sun yi niyan su yi min kisan gilla. Ina zaune mala'ika Jibril ya zo ya gaya musu cewa ga abin da Yahudawa suka shirya, tashi ka koma Madina. To sun yi shirin su kashe shi, fa kaffa aydiyahum ankum, Allah ya tsare hannayensu daga gare su. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan akan abin da ya faru ne lokacin sulhun Hudaybiya, akan abin da ya faru ne lokacin sulhun ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya. Kafin wannan, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wato shine wanda ya kame hannayenku daga gare su, ya kame hannayenku daga gare su. Saura kaɗan ayyaki lokacin Hudaybiya, amma sai ya tsare kada ayyakin da ƙudura irin tasa jalla wa'ala da hikima irin tasa. To suka ce wannan ayar tana nufi ne, tana ishara ne ga wannan, kuma shine abin da waɗansu malaman tafsiri suka rinjayar, saboda abin ya shafi musulmi ne baki ɗaya, ba abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam a shi shi kaɗai ba. Waɗansu kuma suka ce zai zamanto watakila wato niyyar mutanen Haibar ne da waɗanda suka taimaka musu daga cikin Ghatafan da Banu Asad kan su yaƙi musulmi lokacin da aka yi takunkumi ga Haibar. Musulmi sun je sun kewaye Yahudawa, to sai mataimakansu daga Ghatafan da Banu Asad suka ce bari su zo su cimma su zo su farma musulmi ta baya. Sai Allah bai ba su iko ba, yayin da sun yi azama akan haka, amma wannan sai ya sa suka koma gabarin wannan azamar tasu.
Suka yi nadama, Allah ya jefa razani a cikinsu, suka kasa zuwa. Shine wanda Allah yake cewa wa'adakumullahu maghanima kathiran ta'khudunaha fa kaffa fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum. Shine wa kaffa aydiyan nasi ankum din shine Ghatfan da Banu Asad. Waɗansu kuma Qatada Ibnu Di'ama ya ce sababin wannan ayar shine abin da Banu Muharib da Banu Tha'laba suka yi ranar yaƙin Zatur Riqa yayin da musulmi suke sallar la'asar. Yace suka ce ba za ku taɓa samun dama irin wannan ba. Sallah za ta zo musu sun fi santa bisa komai, ita ce sallar la'asar. Yace ku bari sai sun fara sallar la'asar ɗin nan sai ku yi ɗauki gare su gabaki ɗaya ku gama da su. Sai Allah ya saukar da salatul khawf. Ana sallah waɗansu suna gadi. Saboda haka sai suka yi haka, suka idan ido ya waye ba abin da da su sun tsauka cewa za su je duk gabaki ɗayansu sun mai da hankali wajen sallah, sai su yi musu ɗaukin mutum ɗaya a gabaki ɗaya su gama da su. Sai suka ga an rabu biyu, waɗansu suna sallah waɗansu suna gadi. To shine wannan ishara ga wannan. Wa ala kulli halin dai kowace ce, tunda alqur'ani kun ga shine wato ma'ana alqur'ani tana da yawa. Haditha ce za ta iya zuwa guda ɗaya, Allah ya saukar da aya a kanta, amma za a iya amfani da ita a koyaushe. Har a yanzu za mu iya amfani da ita. Ku ga yadda wato Allah ya sanya abokan gaba suka sami iko a kanku, amma sai Allah ya ƙwace ikon daga gare su ya ba ku kariya. To don haka sai Allah ta'ala ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah akan ya ce wattaqullah, ya yi umarni da taqwa bayan wannan domin ita ce tafi komai bayyana godiya ga Allah. Abin da ya fi komai bayyana godiya ga Allah shine tsoron Allah. Kuma sai ya ce wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, domin ya nuna kan cewar ita taqwa ko ma ba dan Allah ya maka ni'ima ba, haƙƙi ne dole ka yi ta. Maqsudatun bi dhatiha, ana nufin yin taqwa da kanta ko ba dan ma Allah ya maka ni'ima ba. Shi yasa sai ba a ce fattaqullah ba, dan haka ku ji tsoron Allah. Ko wato saboda gode ma ni'imar nan, kaga ba a kawo fa ba, sai aka ce wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah don gode ma ni'imar, kuma ku ji tsoron Allah dan Allah ya cancanta a yi masa taqwa. Inna Allah wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Sannan ya umarni gare su da su dogara ga Allah ba ga waninsa ba. Wanda wannan shi ko tawakkali ya dogara ne akan bin umarnin Allah da nisantar abin da Allah baya so, don haka ya munasaba da taqwa. Yana daga cikin wato mazahi abin da yake bayyana tawakkali ga Allah, wannan ni'imar wadda aka tunasar da su da ita. Domin saboda sun dogara ga Allah ne, shine Allah ya ba su wannan ni'imar ta wannan kariyar. Haka kuma Allah sunnarsa take, ga duk wanda ya dogara gare shi Allah zai ba shi kariya. Allah ya ba mu kariya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع